Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan ka yan uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, a dunkule taken topic ɗin da za mu tattauna shine idan ritaya ta tabbata kamar yadda Masussuka yake riyawa, to wannan ritayar za ta sa musulunci ya rasa abubuwa manya-manya wanda aka san shi da su guda 10. Abubuwa 10 wanda idan ritayar Masussuka ta tabbata, musulunci zai rasa su. Waɗannan abubuwa su zan lissafa tare da bayani. Babu ko shakka da Masussuka da mabiyansa sun cika kunnuwan mutane da cewa sai sun yi wa mutane ritaya daga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya ba wani ne wannan ritaya za ta hau kansa ba, ba wani ne zai samu wata matsala ba, face addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar ya zo da shi. Musulunci, addinin Allah, kaman tsuntsu yake, yana tashi da fuka-fukai guda biyu. A lokacin da ka ce za ka sare mafiffike guda ɗaya, daga ƙarshe zai zama ba zai iya tashi ba. Babu yanda za a yi tsuntsu ya tashi da fiffike ɗaya, kamar yanda babu yanda za a yi a iya gane musulunci, musuluncin ya kafi da ƙawahunsa, ya yi alfahari da kansa, idan aka cire hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa, babu inda za shi. Saboda me? A daidai lokacin ne kai musulmi za a yi taimaka waɗansu tambayoyi akan addinin ka kasa ba da amsa. A daidai lokacin ne addinin zai rikice, ya lallace, ya samu taɓarɓarewa. Daga ƙarshe kagar taya ba wani aka yi wa ba, a'a, musuluncin aka ruguza ga baki ɗayansa. Don haka na ce za mu rasa abubuwa manya-manya kamar guda 10. Abu na ɗaya, za mu nemi kaifiyar yadda za mu yi ibada, kaifiyar yadda za mu yi ibada mu rasa. Don haka sai natija a wannan lokacin ta zama kowa zai yi abin da yake so ne, sai ya zama sallar da mutanen Kano suke yi ta bambanta da sallar da mutanen Katsina suke yi. Kai, a Kanan ma za ka iya samu sallar da ake a Rijiyar Lemo ba ita ake yi a Bacirawa ba, sallar da ake yi a nan ba ita ake yi a wata unguwa ba. Babu shakka musulunci yana da wata baiwa da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa. Idan ka ga yadda ake sallah a Najeriya, to duk duniya inda ka tafi za ka samu irin wannan sallar ake yi. A zahar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magriba raka'a uku, isha raka'a huɗu, asuba raka'a biyu. Kuma idan ka ji kiran sallah a nan, duk duniya in ka je abin da aka faɗa a nan a can haka ake faɗa. Wannan yana daga cikin abin da mu muke ƙafafa da shi musulmai, ibadar mu duk duniya, in dai ibada wacce ta zo daga manzon Allah ce, duk duniya in ka je za ka ga irin ta ake yi. To idan ritayar da Masussuka yake cewa zai wa mutane ta tabbata, to wannan abin za mu rasa shi, ta inda kowa zai yi sallah bisa ga kaifiyar da ya ga dama, tunda ita kaifiyar sallah ɗin ba ta zo a cikin Alƙur'ani ba. Haka abin yake ga azumi, haka abin yake a babin zakka.
Zai zama kowa yana yin ta ne yanda ya ga dama, a sanda ya ga dama. Domin Allah Ta'ala ya ambaci ayi zakka a cikin Alƙur'ani, amma ba a faɗi nisabin zakkar ba a cikin Alƙur'ani, kamar yanda ba a faɗi miƙidar, gwargwadon yanda ake fidda zakkar ba a cikin Alƙur'ani, kamar yanda ba a faɗi asnaful maliya ba, dangogin dukiyoyin da ake yi wa zakka da dangogin dukiyoyin da ba a yi wa zakka. Nan ma za a ruɗe, kowa ya fitar da ita yanda ya ga dama, kuma a abin da ya ga dama, a miƙidarin da ya ga dama, sai ya zamanto batta da kaifiya, kowa yana yin ta bisa ga soki burutsutsin da yake yi. Haka a babin aikin hajji za a rasa kaifiya, ya za a yi aikin hajji, ta inda idan an taru a ɗakin Allah, Allah ya shelanta wa mutane a je hajji. Walillahi ala nasu hijjil baiti liman istata ilaihi sabilan. Wannan an kirawo mutane su zo gurin kenan. To kowa ya baro ƙasarsu ya zo gurin aikin hajjin. Daga ƙarshe in an je ɗakin Allah, za a zagaye ɗakin Allah ta hagu a sashi a dama, ko kuwa za a zagaye ɗakin Allah ta dama a sashi a hagu? Wannan za a game da soki burutsu a nan gurin, wannan ya taho ta nan, wannan ya taho ta nan, watakila a rinka yin karo, tunda babu wata kaifiya standard guda ɗaya. Wannan ya zagaye ɗakin sau 20 a lokacin da wannan yake zagayawa sau uku. Daman duk abin da ya haɗa mu, duk daga inda ka zo a duniya, kai ka san me za ka yi, wannan ya san me zai yi, kuma abin naku iri ɗaya. Hadisan manzon Allah ne suka saita mu, suka mai da mu muka san abu ɗaya. A cikinsu muka san kaifiyar sallah, a cikinsu muka san wannan miƙidar da nisabi na zakka da asnaful maliya da ake fitarwa da zakka. Haka a hadisai muka san zagaye ɗakin Allah ana yin sa su bakwai. Haka kuma in mun zo sa'ayi, sai ɗan wannan ƙasar ya fara daga Safa, ɗan wancan ƙasar ya fara daga Marwa. Wannan ya kai ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa sau 10, wannan ya yi sau 20, wani ma ya tsaya ya ta yi har ya sau 100, tunda babu kaifiya. Hadisi shi ya saita ɗan Najeriya da ɗan Ghana da ɗan Morocco da ɗan Amerika da ɗan Ingila, idan suka dira a ɗakin Allah, kowa ya san me za a yi. Hadisi ya saita su, ya mai da su al'umma ɗaya. Don haka a nan a ɓangaren kaifiyar ibada, musulunci zai rikice, ya zama wacce ake a Kano daban, wacce ake a Sokoto daban, wacce ake a Nijar daban, wacce ake a Ghana, Burkina Faso daban, wacce ake a Ingila, a Faransa daban. Domin me? Daman hadisi ne ya haɗa mu a kaifiya ɗaya. Yanzu kuma wannan kaifiyar an yi matar taya, an raba mutane da ita. Don haka abu na ɗaya kenan, za mu rasa kaifiyar ibada. Duniya za ta rikice, kowace ƙasa irin ibadar da ake daban, in dai aka saki sunnar Manzon Allah. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, daga cikin abubuwan da za su rikice a rasa yadda za a yi da su, ita ma nan gwamnati aiki ya same ta, sai an rusa kotunan musulunci gaba ɗayansu. Za a nemi kotunan musulunci a rasa, domin duk inda wata kotun musulunci take, an kafa ta ne akan Ƙur'ani da hadisi, har da bayanin malamai magabata dangane da Ƙur'ani da hadisi ɗin. Don haka kotunan musulunci, buƙatar da suke biya wa al'umman musulmai ta fuskar yi wa mutane shari'a akan doron Ƙur'ani da hadisi, wannan za a neme su a rasa, wanda su suke ba da gudunmawa wajen solving ɗin maganganun da suka shafi aure da saki, alhududu wal jinayat, raban gado a musulunci yana daga cikin fage mai faɗi wanda kotunan musulunci suke taimakar al'umma da shi. Babu rabon gado. Idan aka zo kotu rabon gado, alal aƙalli kotunan musulunci Suna lura da abin da malaman musulunci suka rubuta a ƙarƙashin ayoyi da hadisai, suke dogara da wannan su yanke hukunci. Hukuncin ɓarawo ya yi sata, hukuncin wane ya saki matarsa ta saku ko bata saku ba, ya za ta yi idda, ya za ta yi takaba, hukunci akan abin da ya shafi shayarwa, ma'ana reno kenan, da kuma shi rabon gadon kansa. Mutum 25 malamai suka lissafa wanda ake raba gado a basu, mutum 15 daga cikin mazaje, mutum 10 daga cikin mataye, idan an yi an karanta su bit tafsil. Amma idan ritayar musu suka ta tabbata, to akwai wajen mutum bakwai a cikinsu wanda za a hana su gado, alhali a yanzu nan akwai kaifiyar yanda ake yi a basu gado. Daga cikinsu akwai jika, ɗan ɗa kenan, ba inda Allah ya ambace shi a Ƙur'ani ya ce za a bashi gado. Amma ko shakka babu, duk kotun duniya da kaje ana baiwa ɗan ɗa gado idan babu ɗan. Na biyu, a amamu, ‘yan uwan uba kenan, ana ba su gado, amma Ƙur'ani bai ambace su ba. ‘Ya'yan ammomi kenan, ‘ya'yan ammomi hallau, ma'ana ɗan ammi shaƙiƙi da ɗan ammi li'abbi, dukkaninsu ana ba su gado idan a cikin gadon ba a samu wanda zai kare su ba. Sannan ana baiwa ‘ya'yan ‘yan uwa gado, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, ana ba su gado idan a cikin gadon ba a samu wanda ya kare su ba. Idan musu suka yi wa mutane ritaya, to duka waɗannan za a daina ba su gado. Hakanan kaka, kaka na ɓangaren uba da kaka na ɓangaren uwa, dukkaninsu za a daina ba su gado a kotuna, domin me? Ba a ambace su a cikin Alƙur'ani ba. Haka kuma almu'tiqu, bawa da aka yanta, idan wanda ya mutu bashi da kowa a cikin danginsa, bawa yana gadarsa wanda aka yanta, domin maula ɗinsa ne ya mutu, shi ma za a daina bashi gado tunda ba a ambace shi a cikin Alƙur'ani ba. Hakanan kuma al'akhwalu, yani ‘yan uwan uwa kenan. Malamai sun yi bayanin cewa lallai idan mutum ya rasa ‘yan uwan uba gaba ɗaya da za su gaje shi, to ana dawo da gadansa zuwa ga zawul arham, a raba musu a madadin usuba da ba shi da su. Duka wannan misali ne a babin abin da ya shafi kotuna. Duk alƙalin da yake zaunawa ya hukunta mutane da Ƙur'ani da hadisi, to sai dai a rufe kotun idan ritayar masussuka ta tabbata. Laƙaddar lahu, ba fata muke ba, kuma mun san da ikon Allah, Allah ba zai tozartar da addininsa ba. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, idan ritaya ta tabbata, duka inda wata institute take, yani madarisul ibtida'iyya was sanawiyya wal ma'ahidul uliya wal jami'at, dukkanin jami'o'i da kwalejoji da ake karanta musulunci, to sai an canja syllabus ɗinsu, domin duka ana karantar da Ƙur'ani da hadisi da fiƙihun duniyar musulunci. In ritaya ta tabbata, to sai dai an canja syllabus. Don haka ke ma gwamnati, aiki ya same ki. Syllabus ɗin musulunci sai an canja shi, sai a goge komai, sai a rinka karanta Ƙur'ani kawai. Duk makarantar da ka je, a ƙarƙashin dirasatul islamiyya, bayan Ƙur'ani ana karanta hadisan manzon Allah, bayan hadisai ana karanta sirar manzon Allah, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana karantar da tahzibul akhlaq, waɗansu kissoshi da labaran magabata wanda suke raya zuciya, suke karantar da ɗan adam tarbiyya. Wannan ma sai an goge shi, an daina karantawa kwata-kwata. Don haka sai an canja curriculum. Abu na uku kenan. Abu na huɗu da musulunci zai rasa in an ritayan masu suka ta tabbata, sallar idi, wanda tana daga cikin sha'air ɗin da suke bayyanar da musulunci. Al'umma musulmai suke ɗebe kewa da wannan ibada mai girman daraja.
Ranar da aka kammala Ramadan, a fito a yi sallah, a yi addu'o'i, a yi kuɗuba, mutane su yi wa junansu murna da tahani'a an kammala Ramadan. Da kuma can a babbar sallah a fito a yi yanka, a yi sallar idi, a yi wa juna murna. Duka wannan za mu zo mu rasa su a cikin addinin Musulunci kai tsaye. Saboda haka wannan shine abu na huɗu da za mu rasa. Babu ita sallar idi ɗin, ballantana zancen kaifiyarta, wanda tana daga cikin abin da musulmai na duniya suke alfahari da ita. A fito a yi wa juna murna, a yi wata ibada ta musamman, a samu annishuwa. Abu na biyar da za mu zo mu rasa yanda zami shine babun jana'iza. Idan mutum ya mutu, abin da aka sani a Musulunci, za a yi masa wanka, wankan yana da kaifiya. Za a yi masa likkafani, likkafanin yana da kaifiya. Za a je a yi masa sallah, sallar tana da kaifiya. Za a je a binne shi a kabari, kabarin ma yana da yanda ake yin sa. To daga ƙarshe za a zo a ruɗe, me za a yi a ciki? Idan an yi wa mutum sallah, an ɗauka an kai makabarta, kabarin zai kalli kudu ne ko zai kalli arewa ko zai kalli gabas ko zai kalli yamma? Makabartan musulmi sai ta koma irin ta arna, kowa a binne shi inda aka ga dama, babu wata kaifiya, babu wani tsari. Duka wannan abin da za a jawo wa mutane kenan, mutane su ruɗe, a rasa ya za a yi. Don me? Babu wata kaifiya mu'ayyana. Don haka wannan shine abu na biyar wanda al'umman musulmi za su rasa ya za su yi su rikirkice. Abu na gaba, sallar juma'a. Idan aka zo yin sallar juma'a, wataƙila ka ce a'a, ai ita akwai a ƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, afwan, idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillahi wa zarul bay' zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Ka ce nan Allah ya yi gayya a zo sallar juma'a, to in an zo raka'a nawa za a yi? Kuma har yanzu ina gaya maka, a cikin masu wannan da'awa da suke so su yi wa mutane ritaya, akwai waɗanda ba su yadda ba da kalmar yawmul juma'a akan cewa ranar juma'a ake nufi. Ba su yadda da wannan fasarar ba. Abinda suke cewa ranar taruwa. Idan kuwa taruwa ce, to a zahar ma taruwa ake, a la'asar ma taruwa ake, a magariba ma taruwa ake, a isha ma taruwa ake. Don haka a gurinsu wannan jam'i da ake na sallah ita ce juma'a, babu wata juma'a mu'ayyana. Wannan a cikin masu wannan da'awar akwai masu wannan fassarar. Tunda abin da yake faruwa, su fassara su fassara ce ta kowa ya kwaso abin da ya ga dama ya fassara. Ba a cewa tunda kai ka fassara kaza, ni na fassara kaza, to mu koma Ibn Kasir mu ji abin da Abdullahi dan Abbas ya fassara misali, mu koma Dabari mu ji abin da Abdullahi dan Mas'ud ya fassara. Babu wannan zancen, kowa abin da ya ga dama yake fassarawa. Don haka waɗannan a cikinsu su da kansu fa 'yan ƙalaƙatan sun ce ba juma'a. Wallahi akwai waɗanda ba sa juma'a, ni na san su, saboda sun fassara yawmul juma'a da matsayin wai ranar jam'i. Jam'in nan sawa'un na azhar ne ko la'asar ne, wannan aya da ta ce fas'au ila zikrillahi, abin da take nufi ku tafi sallar jam'i ba sallar juma'a ba. Wannan fassarar tana nan. To su wannan sun ce da juma'ar, su wannan sun ce babu. To wanda suka ce da ita din ma kuma ina aka ce musu a yi ta raka'a biyu? Ina labarin huɗubar da ake yi? Ina labarin a bar sauran masallatai a taro a wani masallaci da ake kira jami'u? Duka wannan babu. Don haka za su rikita al'ummar musulmi a wannan babu ma za mu nemi sallar juma'a mu rasa. Abu na shida, za mu nemi tarihin Ƙur'ani gaba ɗaya mu rasa. Shi kansa Ƙur'anin da suke magana su mabiya Ƙur'ani ne zalla. To shi kansa Ƙur'anin fa wannan da'awar tasu ta kunce wa Ƙur'anin zane a kasuwa ne, su ba su sani ba.
Da'awar Ƙur'aniyun ta kunce wa Ƙur'ani zane a kasuwa, su ba su sani ba, domin akwai waɗansu ma'aluma tari waɗanda suka ta'allaka da Ƙur'ani, ba a sanin su a dangane da Ƙur'ani ɗin sai an koma wannan ilimin. Wannan ilimin kuma cike yake da hadisan manzon Allah. A cikin hadisai ake samo labaran, ake samo ruwayoyin. Wannan ilimi shine ilimin ulumul Qur'an. A hadisi aka san farkon ayar da ta sauka a Ƙur'ani da ƙarshen ayar da ta sauka. A hadisi aka sani. A cikin Ƙur'ani kaf ba a ce maka ga farkon aya ba, ba a ce maka ga ƙarshen ta ba. A cikin Ƙur'ani, ai a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake samun asbabun nuzul. Wallahi in dai za a faɗi gaskiya, wanda duk zai fassara Ƙur'ani, wallahi akwai ayar da ba zai iya gane komai a kanta ba sai idan ya biyo ta kan asbabun nuzul. Kana biyowa kan sababin nuzul, sai ka ji abin ya bayyana gare ka a fili, bakka da matsala. Don haka za a nemi asbabun nuzul a rasa, za a yi asararsa. Haka kuma annasikh wal mansukh, ayar da aka goge da wacce ta goge ta, wani dalili yana sawa wanda shi Allah ya bawa kansa sani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya goge wani hukuncin da wani. Kuma komin gaddamar mutum, idan aka ɗauko masa aya nasikha da kuma aya mansukhiya, to in aka gwama su, zai in dai zai hukunci cewa kowace tana aiki, to ko zai ce wannan ayoyin sun ci karo. Amma a hadisi aka samu cikakken bayanin, a'a, wannan ɗin da ta zo ta goge wannan ne. Za mu nemi wannan mu rasa idan ritaya ta tabbata. Bayan wannan, madarisu tafsir da muke da su, Abdullahi dan Mas'ud da almajiransa, Abdullahi dan Abbas da almajiransa, sauran manyan sahabbai da suka fassara Alƙur'ani, aka samu gwaggwaban ilimi a gurinsu dangane da Ƙur'ani ɗin. Za a nemi wannan a rasa, sun yi wa mutane asarar wannan ilimin. Don haka Ƙur'ani ya kasance Alƙur'ani littafi cikakke wanda baya da buƙatar wani ƙari, yana tabbata yana karɓar wannan sunan ne idan an haɗa shi da bayaninsa, ma'ana hadisi kenan. Amma wallahi ka ɗauki Ƙur'ani ka raba shi da bayaninsa, hadisi, wallahi akwai gurare da da yawa za ka je a matsayinka na musulmi da ka san menene Ƙur'ani, a tambaye ka ka kasa ba da amsa. Wannan shine abu na bakwai daga cikin abubuwan da za mu rasa idan ritaya ta tabbata. Allah ka kiyaye. Bayan wannan, tarihin musuluncin kansa, tarihin musuluncin shi kansa, duka wani abu da ya shafi tarihin musulunci za mu zo mu rasa shi kacokan idan ritaya ta tabbata. Ba mu san tarihin shi kansa annabin ba, a ina aka haife shi, a yaushe aka haife shi, da wace irin ɗabi'a ya taso tun kan Ƙur'ani ya same shi. Sannan sai da ya zama mutum mai shekara nawa tukunna aka yi masa wahayi. Duka za mu nemi wannan tarihin mun rasa. Wannan fa akan kansa shi annabin kenan. Haka kuma in aka zo labarin gidansa, su wane ne matansa, kowace mata yaushe aka aure ta, kuma kowace mata daga cikin matayen annabi akwai inda ta fi bai annabi gudunmawa, inda ta fi ƙwarewa. Ya za a yi mu samu wannan? Duka sai an je hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka al'ummar musulmi za su rasa wannan a cikin addininsu. Sannan daga cikin abin da za mu rasa idan ritaya ta tabbata, za mu rasa ƙwarin aƙidar musulunci a zukatan musulmi, ta inda al'ummar musulmi za su koma su rinka ganin da musulunci da kafirci abu ɗaya ne, kamar yadda yanzu ƙoƙarin musussuka na ƙarshe a nan gurin yake. Yau gashi da wancan fasto, yau gashi a waccan majami'a, yau gashi a can ya tara kiristoci ya nemi musu kakatu, yana nuna ma a'a, gwara su ma da musuluncin, domin yana cewa da su duk inda aka samu rigima tsakanin musulmai da kirista, laifin musulmai ne, musulmai ne suka tsokana. Wannan musulmi ne yake fitowa yake faɗawa duniya wannan abu.
Inda duk aka yi rigima tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, musulman ne suka tsokana. La ilaha illallah. Yanzu hum lil kufri aqrabu minhum lil iman. Ya fi kusa da kafirci, kafircin ya fi soyuwa a tare da shi sama da musulunci. Da haka in dai mutum ya sha aƙidar ƙalaƙato a yanzu, ya kurɓe ta da kirki, ya ƙoshi, to yana kallon kafirai arna sun fi masa alkhairi da mutanen sunna. Wanda duk kaga bai ƙudirce haka ba, to bai shiga da yawa ba. Da haka za a sakwarkwacewa al'umma aƙida, za mu daina ƙyamar kafirci, za mu rinka kallon da shi da musuluncin ma duk ɗaya ne. Kai balma ga wani arne wanda yake gwara shi da musulmai. Wannan kasassaɓar da za a jawo mutane kenan. Kamar yadda a yanzu a ƙasar nan akwai wasu yankunan da wannan abin already tun daɗewa daman a cikinsa suke. Mukalada shaksiya da arnan da zamantakewa da su ya sa ƙwaƙwalwarsu ta wanke, zuciyarsu ta kau ga barin munin kafirci. Ka samu mutum ɗaya, ‘ya'yansa biyar, uku musulmai,